Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad. Ci gaba da tutorials akan abubuwan da suka danganci wato forex trading a wannan YouTube channel namu. So wannan bidiyo shine zai zama bidiyo namu na farko da zamu fara gabatar da shi akan forex trading a wannan YouTube channel namu. Mun fara shi, wannan shine bidiyo na farko wanda za mu bayani dalla-dalla akan ma'anar forex trading. So forex trading sana'a ce wacce ake gabatar da ita online, wato canji ne na kuɗaɗe na siye da sayarwa tsakaninka da kamfanoni waɗanda muke kira su da brokers. Su kuma waɗannan brokers nan suna da link da liquidity provider, wato shi ainihin kamfanin forex ɗin da yake America ko kuma mu ce yake irin UK da sauransu, United Kingdom da sauransu. So wannan magana ta wato forex trading muna yin ta ne a taƙaice, muna yin bayani ne dalla-dalla akan wato abin da shi forex yake dangane da shi, bayani shi akan shi. So forex trading hanya ce da ake samun kuɗaɗe a internet na canjin kuɗaɗe. Ka zo ka sai kuɗi daga kamar a ce nan Najeriya daga naira zuwa kuɗin Nijar. Haka kuma a forex trading akwai ɓangaren euro da kuma US dollar, sannan akwai Swiss franc da US dollar, ko kuma sai Japanese yen, GBP kenan. Akwai GBP, Britain pound da JPY, Japanese yen. Akwai kuma wato ZAR, wato South African rand da sauransu. So currency din kowane country za ga cewa suna da wato currency din. Kun ga a nan Najeriya muna da naira, sannan another country kuma su kuma suna da dollar, ko kuma mu ce another country suna da wato euro, sannan kuma wasu suna da sterling pound. So waɗannan abubuwa sun haɗu sun yi yawa, shi yasa aka zo aka yi jimillar su. Maimakon mu nan da a Najeriya za mu je bureau de change mu rinka canjin ɗin kuɗaɗe. Kun ga idan mutum ya zama cewa ya yi holding ɗin wani kuɗi wanda yake da expecting cewa wannan kuɗin zai zo ya tashi a gaba, zai holding ɗin shi zuwa lokacin da wannan za a samu economic, a ce a samu irin bad economic, ko kuma mu ce wato interest rate na wato wannan ƙasar ya ragu ko kuma ya ƙaru. So mutane suna iya gaining wato me ake cewa da profit a wannan yanayi na ƙarowar abu ko kuma faɗuwar shi. So wannan jimillar shine ya haɗu ya bamu wato sana'a ta canjin kuɗi na online akan wato forex trading. So idan dukkan waɗannan country idan suka haɗu, shi yasa mutane suke samun kuɗi ta ɓangaren wato online, shine ɓangaren wato forex trading. So hanyoyin da ake samun kuɗi a forex trading suna nan da yawa. Akwai ɓangaren wato stock, ana trading in stock a cikin forex trading. Waɗannan su ma ɗin is part of trading na wato forex. So sai mutum ya zama da cewa ya san economic na data na wato ƙasashe, sannan zai rinka amfani da dama da zai rinka samun kuɗaɗe a kan forex trading. Although mutane suna amfani, nowadays ana amfani da technical analysis, wato domin ganin cewa price na chart, domin tabbatar da cewa an samu wato nasara, wato sun samu price na chart na market, domin ganin cewa wato sun yi following wannan chart din, sai ga wato sun samu alheri a ɓangaren wato forex trading nasu. So hanyoyin da mutane za su bi su rinka samun kuɗaɗe ta forex trading suna nan da yawa, wanda insha Allah in this video za mu discover step by step a YouTube channel ɗinmu how to make money with forex trading, insha Allah. Although this is not a financial advice, this is just a guide on the wato the educational purposes, wato ilimi ne, is just for educational purposes, should not be considered as a financial advice. As always we describe about this. So dukkan waɗannan abubuwa da muke koyarwa akwai wato abin da ya danganci wato trading is for educational purposes. Kada ka so ka sanya hannun jarinka ka zo ka rasa kuɗaɗenka. So all the things, insha Allah, in this channel za mu rinka yin bidiyo live da za ku rinka ganin wato fuskokinmu muna yin bayani dalla-dalla akan abin da ya danganci forex trading. So hanyar forex trading hanya ce wacce take tana da yawa. Idan da ce za mu zauna mai shekara ɗaya ina koyar da ku a cikin forex trading, I think ba za mu iya gama shi ba. So min kuwa is a university, Kun ga kowace makaranta ba a iya gama ta a cikin shekara ɗaya. So haka yi forex trading da ke ita ma akan kira ta abin da ya fi ma university, saboda menene? Ilimi ne mai yawa a tattare da forex trading. Sai ya zama da cewa ka yi concentrating, ka ƙara ka fahimci abubuwan da za ka rinka bi domin ka ga wato hasken al'amarin. Ka sa a ranka cewa harkar da zaka shigo wato akan wato online ɗin nan, harka ce kamar yadda kake na yau da kullum physical business naka. So dole ne ka ya zama da cewa ka tsaya ka concentrating akan duk wani bidiyo da zamu gabatar akan wato forex trading, ka ƙara fahimtar su, ka gane me abin da forex din karan kan yake, kuma wata process muke bi domin mu trading a cikin forex trading, sannan kuma wani process muke bi domin ya zama da cewa mun fita da riba a lokacin da muke trading. Kada ku manta, har ila yau, I'm just a student like you. I'm ko da yaushe a forex trading, I'm deeply research about forex trading always. Duk wani abubuwa idan ka tsince su a forex trading, za ka they are just a new things to you. Za ga wani sometimes baka san su ba ma, kuma sun zo sun shigo ma, wato ka zo ka yi amfani da wato wannan damar da ka samu na wato samun wani knowledge na abubuwa. So insha Allah a wannan forex za mu break down na wato dukkan abubuwan da forex basics sun abubuwan da za ka bata mutum ya fara sani. Abubuwan da zan fara in muku albishir a halin yanzu shine, in baka da kwamfuta, ya zama da cewa kana da Android naka ko Apple iPhone. Idan kana da Android ne, ka je wato Play Store ka yi download mai MT4, MT4. Idan kuma kana amfani da iPhone ne, ka je Apple Store ka yi downloading MT4. Kowanne dai ka tabbatar da cewa ka sauke shi a cikin wayoyinku na. Duk da cewa audio bidiyoyin za mu gabatar da su ne based on computer. So in kana da kwamfuta kuma, akwai trading platform suna nan da dama da za a iya amfani da su wajen trading. Na farko dai akwai IC Market, followed by muna da Light Forex da kuma sauran kamfanuka irin su FX Pro, akwai irin su FTX da dai sauransu, broker manya-manya. In a Nigeria muna da Hot Forex, muna da Hantec broker, muna da mai Muswe ne ko, sannan muna da wato Light Forex, sannan muna da akwai dai brokers da dama a Nigeria waɗanda ake amfani da su wajen yin trading na wato forex trading. So insha Allah bidiyon namu a yau anan zai dakata. Da wannan nake cewa sai an jima. Kada ku manta, a koda yaushe, in wannan ne karo na farko da ka fara cin karo da wannan bidiyo, kai subscribe na YouTube channel namu, saboda za mu ci gaba da bayani dalla dalla akan wato shi ainihin forex trading nan. Da wannan nake cewa sai an jima. On trading, happy trading, goodbye.